Aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ̀tẹ̀ dààmú. Aṣíwájú tún ṣe ọlọ̀tẹ̀ níṣẹ́ dùn.
To a nan kuma fa a iya cewa kun tsinko ta bata bara ba.
To subhanallahi.
Domin cewa aka ko da gwamnonin Najeriya 36 za su goyi bayan Tinubu ya zarce, sai mun kayar da shi zaɓe, in ji Babachir Lawal, tsohon sakataren gwamnatin tarayya a lokacin Baba Buhari.
Kaga an wuce wannan gurin, ka daina bata lokacin. Wanda yake jin wane ne zai shugaban kasa, to ya faɗi wanda zai mulki ƙasar. Tunda ya ce Tinubu ko zai haɗa gwamnoni 36 ya kada shi. Haka ya ce ko?
Haka ya ce.
Wane shugaban ƙasar? Shi zai zama shugaban ƙasar? Kaga zafin da yake damun mai rauni. In ka ga mai jambaɗa ko mai karkarau na hannu ko mai ciwon ido, kar ka ja shi faɗa.
Eh?
Ai shi sai ya ce a mutu gaba ɗaya.
Subhanallahi.
An baka labarin ciwon Abubakar.
To ba ni labarin ciwon Abubakar.
Abubakar ne i karkare. Ka san dare in ya dai kowa gida ke ga kwanta ko?
A gaskiya ne.
To da ciwo ya ɗau ciwo da daddare dare i dare. Da ya zo tsakar gida i ihu ya ihu ya ce farin wata hasken ka ya cika. Bari mu shiga uwa duniya, sai ya buɗe gida ya fito.
A'a.
Mata suna kai mana rai baba. Kai mana rai baba, kana ji Kabiru?
Ina jin ka na baba.
Abubakar izo kwararo ya sake rara ihu.
To fa.
Makota suka fito da makamai ji suke mugu ne ya zo unguwa. Eh, ka san haɗin kai irin na da ko? Sai suka ga baba da hannu aka.
A'a.
Suka ce baba ina yake, ina barawan? Sai ya ce ai abin da yake hannu na ya fi barawo.
A'a.
Dan barawo dukiya yake ɗauka, shi ko wannan shege ni zai sace gaba ɗaya. Sai suka lura da abin da yake faruwa sai suka koma gida.
A'a.
Da ya zaga gari zaga gari ce ina ya danu ina aljanu.
To fa.
Ba wanda imar magana ya ce kane uba, ya ce yau na fi ƙarfin aljan. Ka san dai wannan tafarki da aka kamo an tafa wuka ko?
A ba kaɗan ba.
To wannan ciwo shi ya sa shi wannan al'amari. Karkarai mugun ciwo shi ke damun yan adawa. Su gama kaf suna kallo za a rantsar da Tinubu.
Eh?
Kowanne ne maganin hawan jinin sai ya ajiye, Kabiru.
Za ku ji cewa a ci gaba da yin satu maganin gocewa hadda. Garba Kore ya sake bazama ba zama cikin azama a wannan rana. Yana gaya ma 'yan Najeriya cewa tun karnin jamhuriya ta ɗaya, rabon da Najeriya ta sake yin tozali da adalin jagora irin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Yana faɗin hakan ne tare da kafa hujjar cewa jawabin sarkin musulmai na jinjina da yabo kan shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu abin misali ne na zama adali ga mutane, kowa ya gane wannan lamari.
Sarkin musulmi ya yaba shugaban ƙasa, ya jinjina masa akan yadda yake ƙoƙari don samar da zaman lafiya akan addinai.
Wato ba tashin tashina.
Ba tashi ko an shekaran jiya da muka yi magana da kai Kabiru, na ba da misali na ce shugaban ƙasa fa a kallaci ƙoƙarinsa kaɗai na haɗa kan mutanen Najeriya. Haɗa kan 'yan Najeriya kaɗai ba ƙaramin alfarma ba ce.
To ga shaida kuma ta fito tun ba je da nisa ba.
Ba wani mutum da zai ce yana wani addini musulunta musulunta cutar da shi.
Babu.
Ai abin da ya sa sarkin musulmi zai wannan magana, shi kansa sarkin musulmi ai Tinubu ya fitar da shi kunya, Kabiru.
Gaskiya.
Mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya nuna mutanen Najeriya addinin musulunci ba addinin zalunci ba ne.
Gaskiya ne kam.
Addinin musulunci addini ne mai son zaman lafiya. Kuma ka gani dai gashi nan iya ƙarfinsa yake akan harkar tsaro, shi bai zauna ba, masu bashi shawara ba su huta ba, a ministocinsa ba su huta ba. Haka ne ko ba haka ba ne?
Wannan zahiri ne, ni ne kar ganin kwanjaka.
To yadda mai girma sarkin musulmi ya jinjina a Tinubu, mu ma mun jinjina wa sarkin musulmi. Muna ƙara jinjina wa sarkin musulmi, Allah ya saka mata alkhairi da shekarunsa.
Wato ƙwarya da ta je ta dawo a ganta.
Eh, muna jinjina sarkin musulmi. To ai wannan kaga ai ita shiru ba mu fita bace a gurin shugabanni.
To fa.
In dai har zaka ji wuya ka ce shugaba gyara, to in ka ji daɗi ma ka ce shugaba mun gode.
Gaskiya ne, ba ni in baka shirya tanka.
Haka Allah ya ce in ne muku nima kuka gode ƙara muku zan yi. Amma ba ne muku nima ba ku gode ba azabtar da ku zan yi. Ba ita ta samu waɗancan 'yan haɗin kan ba?
Gaskiya dai kam.
'Yan ƙungiyar gangan ko?
Ana ta haƙilo.
Allah ya muku nima ana ta haƙilo dan an hana wani minista kawai sai je ya haɗa kai da wasu mutane ya ce ku zo mu kada shugaban ƙasa, sai ka ce shi yake ba da mulki?
Kuma da alama dai zai makara ya zo a makara.
Ai ya daɗe ma da makara ai. Kabiru, ai an gama wannan aikin Allah da Kabiru sarkin
To ina kallon mu aje wannan magana mu garzaya batun takarar shugaban ƙasa. Ka san akwai tsohon minista Mukutar Shagari, ɗan gidan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Shagari.
Dan gidan mulki yayi Alhaji Shehu Shagari.
Ya ce Tinubu ya cancanci wa'adi na biyu a wannan ƙasa idan aka kalli irin tagomashin adashin kaɓakin alkhairin da yake a wannan ƙasa.
Allah ji ga Alhaji Shehu Shagari.
Amin dai na baba.
Allah ya Alhaji Shehu Shagari gafarta, ya bar baya.
Eh.
Allah ka gafarta Alhaji Shehu Shagari, Kabiru.
To me ya hanga ya cancanta a bashi wa'adi na biyu?
Ai shi ma mai ilimi ne, ba jahili ba ne, gogagge ne. Idan baka bai Tinubu tenuwa ta biyu ba, ina ma za ka yaba masa? Ina ma za ka yaba masa wannan ƙoƙarin da yake ta yi ga komai sai ya tafi daidai? Ka taimake shi ya koma kan tenuwarsa ta biyu don ya mai
Ba haka tsammanin da kuke tafiya na mai sai da balango ne, ka zo siye ya ce bari a ɗanyen koma a dangwala a yaji, amma sai ka siya ka ji watakila kwantai ne.
Abu ɗaya ne zai sa in yarda da kai.
To.
Allah ne ya halicci mai balangu ima tukuba.
Allah ne i Tinubu ya ba shugaban ƙasa. Eh, a nan suka haɗu, amma abin da ya shafi mulki ai Tinubu ne shugaba.
Ka san sau da dama idan aka je neman aure sai kaga ana gaida iyayen yarinya murya ƙasa ƙasa, amma da ta je gida ta zama nama sai kaga watakila ma an yi fito na fito da uban yarinya.
Eh, yace ta kunyata iyayen su wanda ai shi miji in ya zo aura fuska yake gani ko?
Eh.
To in aka je masa da fuska mai kyau kuma iga fuska mai kyau kullum iga baba sai ya faɗi hakar. Eh, su baba kun fito ne?
Eh.
Eh, amma tana uwa ka uba ka shi mai zai zo tsoron ubanta.
Wato ko ya san sunan gyatuman matarsa yake ce mata inna, amma tunda ta ƙwace ɗaya sai ka kira ta da sunanta na Larai.
Ai dama ba wani ne uba ba, wanda ya baka ya shi ne uba.
To.
Amma in ya baka ya ƙwace ya ku nemi aure tare.
Kai Alhaji Garba.
Wato ba lokaci ba ne.
Ai an ce Tinubu ne yana abubuwan alheri kan fa kuma a sake dangwala masa ya dangwala mutane a yaji.
Ai halin mutum jarinsa, Kabiru.
Sau nawa mutum zai maka dariya amma kuma eh daga baya.
To kai ma cin gyaran sarkin musulmin za ka yi?
A'a, shi fa wancan yaba masa yakan addu'a da irin yadda yake samar da zaman lafiya tsakanin addinai. Ba cewa ya koma ba.
Kaga Kabiru, idan shugabanni suka gano gaskiya suka faɗa kamar yadda kake faɗa, ka gode wa Allah.
To fa.
Kuma ka gode musu. Mai girma sarkin musulmi lokacin da aka zo za a yi musulunta musulun. Ai ya san irin korafin da aka yi masa.
Gaskiya.
Da irin gore-goren da aka dinga yi wa musulmin Najeriya. Ai har aka dinga nema a zaga kiristoci ko?
Ai an ce talaka shi ke da idan hangen daidai.
Yanzu ba gashi ba Allah ya yi abin an ci rabi kuma shugabannin musulunci suna godiya? In na fa sarkin musulmi yake godiya haka shugabannin kiristoci suke godiya. To kuma kake so a maka a Najeriya, Kabiru?
Kowa ya buɗe baki wa Tinubu ya zarce.
Ai an gama wannan zance na gaya maka fata na gari lamiri ai.
Daidai lokacin da tsohon minista Mukutar Shagari yake waccan magana.
To.
To a nan kuma fa a iya cewa kun tsinko ta bata bara ba.
To subhanallahi.
Domin cewa aka ko da gwamnonin Najeriya 36 za su goyi bayan Tinubu ya zarce sai mun kayar da shi zaɓe, in ji Babachir Lawal, tsohon sakataren gwamnatin tarayya a lokacin Baba Buhari.
Ai shi zancen sa daidai yake da masu cewa sama rikito ƙasa rikito a hada a tsakiya.
Ban gane ba.
Tsakiya ce ba komai, ai dai ba da komai ne ba da yadda zai yi.
To.
Eh, in ba haka ba ya ce wai mun haɗa gwamnoni 30 ai ya raina gwamnonin ne.
A'a, ya san talakawan suna tare da shi ne.
Kaga talaka na gwamna ne, gwamna na talaka ne.
To fa.
Eh, ina so in gaya maka cewa Kabiru.
Amma dai banda Kano.
To gwamnan Kano ya shigo tawaga ne?
A rusa mutane sannan a ce ana tare.
Kaga an wuce wannan gurin, ka daina bata lokacinka.
Ai ba za a manta da rusan katafila ba.
Ai ko su ma za su ga rusau. Kana ji, Kabiru?
Da sannu.
Ka bari in bai wancan dattijan amsa. Kana ji?
To ina jin ka.
Da shi yake bayarwa da ya bai kansa. Duk wanda yake jin wane ne zai shugaban kasa to ya faɗi wanda zai mulki ƙasar, tunda ya ce Tinubu ko zai haɗa gwamnoni 36 ya kada shi. Haka ya ce ko?
Haka ya ce.
To waye zai ce ya gaya mana wane shugaban ƙasar? Shi zai zama shugaban ƙasar? Kaga zafin da yake damun mai rauni, in ka ga mai jambaɗa ko mai karkarau na hannu ko mai ciwon ido, kar ka ja shi faɗa.
Eh?
Ai shi sai ya ce a mutu gaba ɗaya.
Subhanallahi.
An baka labarin ciwon Abubakar.
To ba ni labarin ciwon Abubakar.
Abubakar na i karkare. Ka san dare in ya dai kowa gida ke ga kwanta ko?
A gaskiya ne.
To da ciwo ya ɗau ciwo da daddare dare i dare. Da ya zo tsakar gida i ihu ya ihu ya ce farin wata hasken ka ya cika. Bari mu shiga uwa duniya, sai ya buɗe gida ya fito.
A'a.
Mata suna kai mana rai baba. Kai mana rai baba, kana ji Kabiru?
Ina jin ka na baba.
Abubakar izo kwararo ya sake rara ihu.
To fa.
Makota suka fito da makamai ji suke mugu ne ya zo unguwa.
Nan ku Abubakar nake fama da hannu.
Eh, ka san haɗin kai irin na da ko? Sai suka ga baba da hannu aka.
A'a.
Suka ce baba ina yake, ina barawan? Sai ya ce ai abin da yake hannu na ya fi barawo.
A'a.
Dan barawo dukiya yake ɗauka, shi ko wannan shege ni zai sace gaba ɗaya. Sai suka lura da abin da yake faruwa sai suka koma gida. Da ya zaga gari zaga gari ce ina ya danu ina aljanu.
To fa.
Ba wanda imar magana. Yace kane uba, yace yau na fi ƙarfin aljan. Ka san dai wannan tafarki da aka kamo an tafa wuka ko?
A ba kaɗan ba.
To wannan ciwo shi ya sa shi wannan al'amari.
Kankare ne ke damun Babachir Lawal.
Karkarai mugun ciwo shi ke damun yan adawa.
To fa.
Su gama kaf suna kallo za a rantsar da Tinubu.
Eh?
Kowanne ne maganin hawan jini ya
Alhaji Garba, me kuka taka ne?
Kowanne ne maganin hawan jinin sai ya ajiye, Kabiru.
Ko dai zancen da ake dama kun gama rubutu kawai karantawa kuke jira lokaci yayi.
Ai mu masu dimokuraɗiyya ne, rana za mu sa mu yi zaɓe a fito a dangwala mana a ƙirga mana a faɗa mun ci zaɓe kuma mu gode wa mutanen Najeriya, mu gode wa Allah.
Kana kallon ko za a zaɓa ɗin?
To yanzu wannan manyan sai magana a banza, yanzu kake magana ɗan gidan Shagari nawa za a bashi?
Gaskiya.
Yanzu kake magana sarkin musulmi ana sayan sa ne?
A'a.
Ga yara nan ƙanana 'ya'yan gwamnan tsohon gwamnan Kaduna ɗan majalisar wakilai za ka saye shi ne?
Bello El-Rufa'i ba?
Eh, za ka saye shi ne?
Ina.
To ga wani ya zo yanzu ya bada shawara ya ce bai kamata Atiku ya fito takara ba. Ga jarida nan na tura maka, kai fashin baki a kanta.
Iya cewa shugaban matasan jam'iyyar APGA na ƙasa ya ba Atiku Abubakar shawara ke ya fitowa takara.
Ni ma ina goyon bayan sa wannan ɗa.
To amma me hujjarka?
Yawwa, wannan duk inda yake masoyin Atiku ne. Kabiru, mulki na Allah ne.
Gaskiya ne.
Ko kana so ko baka so, Atiku ya taba zama shugaban ƙasa.
A'a, ya yi dai mataimakin shugaban ƙasa.
Ka kwantar da hankalinka Atiku, ka bari a yi gaskiya.
Ni ne wa Atikun yau?
Atiku ya taba zama shugaban ƙasa. Ai lokaci ne ko?
Ya taba zama mataimakin shugaban ƙasa.
Mataimakin shugaban ƙasa malam, shugaban ƙasa ne ranar shugaban ƙasa baya nan Atiku ya yi acting, ba wanda ya samu dama a gwamnatin Obasanjo irin Atiku. Ko kana so ko baka so ya juya Najeriya. Kuma in kana kallo da idan ka kai ka san Atiku ya taɓa riƙe Najeriya. Ai a cire son zuciya ba ka bari in gama misali na ko? Wane ya bashi? Allah ne ya bashi. Ko ba haka bane?
Wannan haka yake.
Idan zan gaya Atiku yadda wannan kuɗin da yake ɗauka yake bai 'yan damfarar siyasa a jihohi, mutane su rugo su rufo kura da fatar akuya su kai masa su ce ka ci Kano, su kai Kaduna su ce ka ci Kaduna, su tafi na Katsina su ce ka ci Katsina, dai ya ɗau kuɗi ya basu. Wallahi in Atiku zai da ba zai koma da wannan kuɗin banzan
ba. Ka tsammanin mai da ruwa rijiya ba barna bane, kuma abin da ya ci awai baya barin doma.
Wannan barna ne a gun mutane da suka yi ba Hausa cewa mai da ruwa rijiya ba barna bane, a gurin mu barna ne.
To fa.
Ya za a ka je ka nemo kuɗinka da kyar ka tara kuɗinka Atiku kana da kamfanonuwanka kana business ɗinka. Duk Najeriya ba ne kai Atiku kasuwanci. Ko Dangote da BUA kawai samu suka fi su. Da ya haƙura hima da kasuwancin sai ya zo ya tadda su ya huce su. Babu wanda ya kai Atiku kasuwanci. To dan me zai dinga ɗaukar kuɗin sai yana bai mutane suna karɓa a banza suna tafiya?
Balle ma a wannan lokacin da kun yi shirin take mutane.
Ana gaya maka ne waccan magana da wannan matashi shugaban matasan jam'iyyar nan ta APGA ko? Ina goyon bayan abin da ya faɗa Atiku ne. In zai yarda da mu kar ya takara. In kana nan a mulki Najeriya, in baka nan a mulki Najeriya, in Allah ya ga dama ya baka Najeriya, in Allah ya ga dama ya barka a ƙasa, amma dai ka taɓa mulkin Najeriya kuma kai shugaba ne ana ƙaunarka. Me na damun kanka a ciki? Wannan shawarar matashi fa nake jinjinawa. Shawarar matashin nan daga APGA ita nake jinjinawa, Atiku ya saurare ta da kyau.
So kake dawo APC shi ma?
Yo da me da? Ai mu an da APC ai a gudu tare a tsira tare ne, me abin zafi a ciki?
Maleka jihar Katsina.
Mu je Katsinan.
Jami'an tsaro.
To sun yi aikin
Sun samu nasara na hallaka 'yan ta'adda 21 da kwato shanu a hannayensu.
Allah ka ji kan bujirarru.
A eh?
A to ya zaka ce ba
Allah ƙara nauyin ƙasa a sauka da nauyi.
Kabiru kaddara ce fa.
Eh?
Addu'a. Allah ka ji kan bujirarru. A ji shakin da yake arewa ya san Allah ya san manzan Allah.
To fa.
To ka riga masa uzuri ba kaddara mu bace Allah ya dora mana?
Gaskiya ne.
Eh Allah ka shirye shauran da basu mutu ba. Ko kuma sojoji sannun ku da aiki.
Suna ƙoƙari jami'an tsaro.
A sojoji kuna ƙoƙari. Malam Nuhu Ribadu da gaske suke yi, ai ya fusata. Wani malam na ya gani je ne ya kira ni yake cewa Nuhu fa in ya fusata ba daɗi ba kyau.
Eh.
A Nuhu ai ba kyau ba kyau.
Ba sanya.
Lokacin da ya zo yana jawabin nan akan duro a taron Ganduje ko?
Eh.
Shugaban kasa bai taɓa nutsuwa irin wannan lokacin ba.
Allah sarki.
Ya yi shiru. Ya yake ya nadihu. Ya nadihu. Shugaban kasa.
Allah sarki.
Nuhurarsa ya ɓace yana zuba turanci ina mun gama da kaza, mun hana kaza, Najeriya ta tsakiya, faɗan Fulani, yace mun tafi Najeriya ta kudu, kana ji ko? Kudu maso gabas, bangas, masu waye, yan fasa tankunan mai, mun kama kaza, mun ɗaura kaza, mun hana kai. Ruba da kuna aiki, boko gaskiya ne. Wato in ban da ilimi ba ne sai wannan aikin Kabiru.
Kai Alhaji Garba.
Wallahi al'azimu yan boko suna nan a ƙasar nan.
Eh.
Allah ka bar da Najeriya.
Kuma shi fa mai shaida ba haɗama a tare da shi.
Ba ƙarya ba haɗama ba son zuciya ba yaudara ba zinde ba munafunci ba burgulma babu takunci. Kaga duk abin da yake shi tsakaninsa da Allah yake yi. Allah ka bayar da Najeriya maka na gaskiya mai amana na gaskiya.
Allah ya ba wa Najeriya.
Allah ka bayar da Najeriya.
Idan Tinubu ya gama.
Idan Tinubu ya gama ka bayar da Najeriya Allah.
Alhaji Garba mai maka daɗi haka.
Allah muna ƙaunar Ribadu Najeriya. Gaskiya da amana. A tarihi ba Ribadu shi kaɗai ne a lokacin da yana shugaban EFCC Kabiru.
Ko dai laya ta maka kyawun rufi ka bani da dindufa.
Ka ga da Allah ka bari in faɗi gaskiya ba ni kaɗai nake ƙauna ba. Duk 'yan Najeriya suna ƙauna mai gaskiya ko ni kaɗai nake ƙauna mai gaskiya ko irin ta baya za a yi.
A ni ba zan wannan layin na takarar shugaban ƙasa ba.
An gaya maka za mu maimaita abin da aka yi wa ɗan Larai ne? Waje zance ina gaya maka Ribadu shi kaɗai ne aka ce za a bashi rashawa. Biliyan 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 15. Ta wannan lokacin fa ta fi tiriliyan 3 yanzu. Kabiru.
Na'am.
Ya karɓa ya ce da mai laifi kuɗin ƙasa ka kawo ba na bane wannan zo ka fito da shauran.
Tafa.
A taɓa yin irin wannan a Najeriya ba Ribadu.
Wato dai na da gaskiya.
Wayo Ribadu ku ne na annabi ko kuka san daidai.
To idan ana son wannan takarar sai an bani sanuwa da ƙwaryar nono.
Yau sai ka yi nonon ma za mu sama a bakin ka ka ƙari sha ka ƙarata.
Na baba na baba.
Ko ba komai ya sauro ya kore ka daga riga ko?
Na baba na baba.
Muna wa 'yan Najeriya fatan alkhairi. Kabiru. Tsakaninmu da 'yan Najeriya mun san ɗa na gari mun san na banza.
Kun san nagari, kun san nagargari, kun san na marmari abin alfahari.
Mun san dan malami, mun san dan jahili.
To fa.
Mun san dan sarki, mun san dan talaka.
Kun san shafe-shafe, kun san tsufa.
Mun san shafa mace, mun san tsufa, Kabiru. Duk kwalliyar namiji ba za mu mai da shi mace ba.
Eh?
Haka dai na mace ta kai da girman ta, uwa muke kallon ta, Kabiru. Mu ba ai a tsarin mu ba ƙarya. Mu muna tare da masu gaskiya ko
Ka zo da gaskiya a baka amana.
Eh, ko mutum bai da gaskiya yana son mai gaskiya.
Ka ce ka nuna tun yanzu, tun sauran shekaru 6.
Shi ba ka san abin da Tinubu ya yi?
A'a.
Abin da ya huta abu biyar ya yi.
Dame dame.
Bangaren tsaro ya ce Nuhu Ribadu. To ana yana bacci da yau.
To fa.
Bangaren jam'iyya ya ce Ganduje.
Shi kenan.
Ana yana bacci da yau. Bangaren noma ya ce ministan noma, kar kai wasa.
Kyara ɗan mutanen Borno.
Na kyara ɗan mutanen Maiduguri. Kana ji? Bangaren bajan na majalisa aka ce injiniya Abubakar Kabiru Abubakar Jangwar wajen zaki dole kan wannan kirgun babban motsi ka gagara. Bangaren sanin ice to Barau kai ne wakilin Arewa.
Shi kenan, biyar ta haɗu daidai.
Bakin rai bakin fama suke yi waɗannan, ba bacci. In ka je gurin su da wasa ma su ce ta aika ba mu guri.
Kawai.
Eh, mu ba mu zo duniya dan bacci ba.
To fa.
Aiki kurum. Maza kake kurum ana aiki.
Kawai.
Wallahi.
Olórí ọ̀làlú aṣíwájú mi yẹn àwọn ọ̀nà tí dààmú aṣíwájú lùlù ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.